Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗanja a Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina a Tarayyar Najeriya, Honorable Shamsuddin Abubakar Dabai, ya yi kira ga gwamnatin jiha da ta tarayya da a kai musu jami'an tsaro a ƙaramar hukumar Ɗanja domin kare dukiyoyi da rayukan al'umma.
A farko yana a boda da ke tsakanin jihar mu da jihar Zamfara. To a yanzu dai kusan zan ce cikin ƙananan hukumomi 34 da muke da su a jihar Katsina, watakila a lissafi ƙananan hukumomi biyu ne kaɗai wannan ibtila'i bai faɗa musu ba. Mu ma ƙaramar hukumar Ɗanja a da ba mu ciki, amma Allah cikin ikon shi wannan sati da ya wuce mun sami attack na 'yan ta'addan nan har kashi biyu, wanda ya yi sanadiyar rasuwar bayan Allah guda biyu matasa jajirtattu, da kuma waɗanda suka jikkata suna asibiti, sai kuma waɗanda aka ɗauke wajen mutum huɗu. To muna kira Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan al'amari, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen shi. Kuma muna kira ga gwamnati kamar yadda sauran 'yan uwana 'yan majalisa suka yi kira da a taimaka a ƙara ƙaimi wajen ganin cewa an ci galabar waɗannan 'yan ta'adda. Tsakani da Allah, kamar yadda wanda ya yi bayani a gabana ya faɗi, ita shugabanci na jiha mun sani iya ƙoƙari ana yi, amma waɗannan jami'an tsaro ƙarƙashin a federal government suke. Kuma wannan abu mu dai wajajenmu muna kira don girman Allah a kawo mana agaji na gaugawa. Ba mu da jami'an tsaro a wajenmu tunda a da ba a sami wannan ibtila'i ba. Muna kira a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanja, don Allah don Annabi a kawo mana jami'an tsaro saboda kada mutane su firgita su bar gidajensu. A da muke ɗaukar waɗanda suka baro ƙananan hukumominsu muke ba su wurare su fake. To idan har wannan abu ya zo a haka, kaga lallai abun ya lalace, sai a rasa inda za a zauna kuma bala'i ya auku. Da wannan ina kiran 'yan uwana 'yan majalisa da a amince da wannan ƙuduri, a tura shi gwamnati ta yi mana ƙoƙari ta taimaka a wannan al'amari. Kuma ina kira ga resolution da za a yi na wannan majalisa, 'yan majalisunmu na tarayya su yi kira na gaugawa a gwamnatin tarayya su ma su aiwatar da wannan saboda a kawo waɗannan jami'an tsaro. Da wannan ina ƙara godiya. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi, waɗanda suka rasa rayukansu Allah ya ji kansu, Allah kuma ya ƙara kawo mana lafiya da zama lafiya.
Salisu Muhammad, Hausa Bakwai TV, daga Katsina, tarayyar Najeriya.